Su ne. Yanzu ka ɗauki abu ɗaya tak ka nuna cikin shekara 8 ɗin da Buhari ya nuna mu abu ɗaya tak a arewa da aka alfahari da shi. Ka ce ga Buhari ya kawo ci gaba ɗaya ba, na ce maka ɗaya tak wanda aka nuna ka ce yau ga Buhari shi ya yi shi, yana tafiya muna masa godiya muna tuna shi kwa ɗaya tak. A faɗa mana ɗaya tak. To, dai wahala, shinkafa daga 7,000 ta koma 100,000, ko ba ka bane? Man fetur ga yadda ya zo, Tinubu ya ɗora kai, kowa ya gani. A to Tinubu da mace zai ɗora, kuma ya ɗora. An yi mugunta ya ɗora kan muguntar. Ɗora kan nan 'yan arewa ku daina zargin Tinubu, ku zargi shugabanninku. Ku zargi shugabanninku su ne me suka yi muku? Me suka yi? Su suka cuce mu, suka yaudare mu, aka jefa musu kuri'a da sunan mutanenmu ne, suka yaudare suka cuce mu, suka bar mu cikin talauci, cikin jahilci, cikin rashin tsaro, duk arewa. In kai jahilci arewa, rashin tsaro arewa, talauci arewa, duk arewa ta ƙare. To, ga mu da yawa yawan banza, yawa yawan banza, yawan sususu da shashasha, ko ba su muka taru ba ne? Ga mu da yawa yawan banza. A ce arewa tashan wutar lantarki za ta ba mu wuta 3, a Lagos 8, jiha ɗaya ta ninka mu, ko mu ce za mu samu wuta, kuma an ɗauko 'yan ta'adda an sa a cikinmu. In an gyara su je su rusa, in an gyara su je su rusa, za su sake rusawa, za ka gani, za su sake rusawa. Bam ɗaya da ta da wannan tawa ɗin, bam ɗaya da ta da ita shikenan. A yi sati ana gyara, shikenan kuma. Yanzu ga 'yar shinkafa na sati guda nake so don kai a niƙa mu samu na abinci babu. An kai jiya har zuwa yanzu ba wutan. Wallahi babu. Babu. Ba za ka iya zuwa kuma wannan ƙananan injina ɗin, injina suke ba ka je ku sayi gas a ce a tayar a yi muku ba. Ba su iya saya ba. Lita ɗaya 1,000 da wani abu. Yaushe za ka zo ka sayi lita ɗaya dubu da wani abu, ka zo ka tada injin ka ci riba, sai dai ka faɗi. To ba ana yin kunu don riba ba ne? To da ka faɗi ai gara ba ka yi ba. Sai za ga yi kamfanoni ake ta rufe su arewa, ake ta rufe su, asara za ka yi. Asara za ka yi. Yawwa. Saboda haka mu arewa yanzu sai dai mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, mu ta addu'a Allah ya kawo mana shugaba mai jin tausayi, wanda dai zo ya tausaya mana ya dubi halin da arewa take cikin, ya so ya jihadi ya bada rayuwarsa. Kamar yadda Murtala ya fara farfado da arewa da komai, aka zo aka kashe shi. Don kashe shi aka yi, don an tabbatar da in ya bi daidai arewa za ta ci gaba. Allah ji kan Albani na Zaria, yake ce wallahi shi a ra'ayinsa da 'yan mulkin mallaka ne suka ci gaba da mulkinmu ba waɗannan 'yan iskan ba, ya ce da ƙasan ta fi ci gaba ka don 'yan turawan mulkin mallaka ba za su bar ƙasa yadda take haka ba, da ta ci gaba, da ba ta ci baya ba. Ya goga magana Albani. To duk abu ma da ake gaba ba da shi, wa samar da shi? Ba turawan mulkin mallakan ba ne? Duk waɗannan hanyoyin da aka gagara gyara su, su wa suka ƙirƙiro su? Suka keta dutse, suka keta kwari, suka keta rafi, aka yi hanya, ba su turawan mulkin mallakan ba ne? Waɗannan ba maintaining ɗinta ne hanyar da suka gagara gyarawa. Gyaran ta ne suka gyara. Amma ai waɗanda suka keta ta kan dutse, kan rami, kwazazzabo, suka yi wahala. A lokacin da duniya ba ta ci gaba ma na kere-kere irin yanzu suka yi haka. To me kake can yanzu ne? Saboda haka Najeriya mu arewa na damu da mana cikin wahala. In dai ba mu samu shugabanni masu kishi wanda su iya ba da rayuwarsu, in ma an kashe sun su abin suka yi wa al'ummarsu, to sai mun samu irinsu tukunna. Amma duk wanda zai zo ya azurta kansa, ya azurta ƴaƴansa, ya azurta matansa, ya azurta danginsa, a ji ana bashi dala, farashin gwamnati daban, farashin black market daban, ya sha mu ci gaba. Ya sha mu ci gaba. Ko ba su mane irin wannan shugabannin? Ƴaƴansu da matan duk sun yi arziki. Wannan da ya zo ma ya ce to an kashe wannan ma, duk bai ɗaya. Ko ba ka yi ba? Tinubu ya kashe. Amma zamanin Buhari abin da aka dinga yi kenan. In kana da daurin gindi sai ka je kawai a baka dala farashin gwamnati. Kawai ka ɗiba ka kai kasuwa ka zama mai kuɗi. Ko ba ka dinga ba? Ƴaƴansu suka yi arziki, surukan suka yi arziki, abokan suka yi arziki. Kai ni na san wani ministan da surukansa na ma a nan Bauchi sun yi arziki.
A lokacin Buhari. Ko ban sani ba ne, ba mun ga gine-ginen da suka yi ba ne? Surukai ne kawai. Amma lokacin shine yake kuka, ai matan minista tana ba da kujeran haji, tana ba da kukan kada, kukan ƙarya. Ko ba su ba ne? Surukansa kawai sun yi arziki. Saboda ya so samu. To su ne wanda za su ci kawo ci gaban arewa waɗannan. Ai muna yaudaran kanmu ne. Allah sauwaƙa. Gaskiya 'yan siyasar mu na Najeriya akwai gyara, musamman mu nan arewa. Arewa an bar mu a baya, an bar mu a baya. Yau in ƙasar nan aka ce an raba ta, mu ko da muna so a raba ta ɗin, mu muna son a raba ta. Amma in aka raba, wani matsaloli da mu fuskanta? Matsalolin da mu fuskanta shine abin da ya shafi tattalin arziki. In dai ba mun tashi mun dage tsayin daka muka yi aiki ba kamar yadda ƙasashe suka yi, to wallahi da samu matsala, babban matsala. Yawa, za samu matsala. Yawa. In ko matsala ta samu a tsakanin al'umma, haka sun dawo suna faɗa tsakanin su ya su. Yawa, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Na'am. Bismillah, ci gaba.
Allah ya saka da Wani abun baƙin ciki da ɓacin rai.
Amin. Wani abun baƙin ciki da ɓacin rai.
Shugabannin Arewa.
Shugabannin Arewa.
Sai ka ga mutum ya tara kuɗin da bai san yaushe zai cinye ba.
Iya tara kuɗin da bai san yaushe zai cinye ba, shi nake cewa sata hata bidi'a ba. Ka tara kuɗin da ƴaƴanka ma har su mutu ba za su iya cinye su ba. Kuma ya ɗiba kai waje ya ajiye. Ya ɗiba ya ajiye. Wai yana tsoron talauci, amma ba tsoron mutuwa. Yana tsoron talauci, amma bai tsoron shiga kabari. Ko ba shi ba ne? Eh. Yanzu ga muguntan da suke mana a daidai wannan lokaci, wannan season ɗin. Su 'yan siyasa, ɗan abincin da yake kasuwa, shi suke bi suke sayewa, su ba da kuɗi, a saya musu su ɓoye. Gashi yanzu ana kaka babu kakar. Ana kaka babu kaka. Maimakon yayi baya tashi yake. Kuma su ne. Su waɗannan 'yan siyasa suka ba da kuɗinsu, ai advantage biyu suke samu. Na farko kuɗinsu ya samu tsaro. Na biyu kuma ga riba da za su ci zuwa gaba in yayi tsada. Sai za duk kuɗinsu suna mayarwa wajen sayan abinci ne. Jiya na ji wani magana da ɗan barki kwamanda ya yi. Yana haɗa talakawa da abin da yake cewa, kasan akan ba da kuɗi irin da farkon damunan nan, sai a baka kuɗi ka yi noma, wayan amfani ya yi, sai ka bayar da amfani. Ya ce, to wala kar ku ba su. Duk lokacin da wani ya zo ya matsa maka ce lokacin da ka bashi a birkice kake. Kashi ya zo abincin ka ya zo zai ƙwace maka, a maka gudumawa. In ya da kawai kamar wasu kuɗinsa da ya baka, amma ka ɗauki abincinka ka bashi ka zo kana jin yunwa, ya ko ga maganarsa? A gaskiya ne. Sai ce kawai ka ce a rikice kake lokacin da kawai baka cin hayyacin ka yunwa. Sai za ka karɓa. To yanzu ga abincin ka ya zo zai ƙwace maka. Allah sauwaka. Allah sai abincin suke suna ɓoyewa, suna ta suna ɓoye, suna holding. Allah sauwaka. Alaikum salam.
Ya ƙara lafiya mana.
Amin.
Wacan ni ban taɓa ganin mayun kuɗi a duniya irin ɗan arewa.
Baka taɓa ganin mayin kuɗi irin ɗan arewa ba, mayun kuɗi gaskiya ne, mayun kuɗi.
Wallahi ma a kudu yana da wahala.
A kudu yana da wahala.
Yadda ake kashe mutanen arewa.
Yadda ake kashe mutanen arewa.
Wani kansila ko wani ciyaman a bashi naira kuɗi don a zo a kashe jama'arsa, wallahi ba zai yi.
Ba zai da su ba za su yadda ba.
Saboda mu mun
A su ba za su yadda ba. Amma nan gashi nan wajen Zamfara, wajen Katsina, an ka kama ko a kama mai anguwa ko a kama wani sarki, an ba da kuɗi an zo ana kashe ya da kai daban, amma can kudu ba su haka su.
Saboda malam
Sai dai can sun kai musu tsiya su je same kai kashe, amma dan a ba su kuɗi wasu 'yan ta'adda sai a su ba sa wannan.
Malam mun san su sosai Yarbawa, a cikin su muka taso, cikin su aka haife mu.
Eh.
Ko wannan Tinubu malam da ya fara zuwa Najeriya ya fara siyasa, wurin iyayen mu ya fara sauka a garin.
Eh, Allah sarki.
Sun suka zaɓe shi ya zo ya zauna.
Eh, ya zo ya zauna.
Yawwa, aka mai ya zo da kuɗi, ya zo da ya bayar jama'a, aka ya fara siyasa su Sarumi su kawo shi.
Eh.
Wallahi malam da aka zo zaɓe a garin nan, a nan cikin firamare na zo zaɓe ke cewa jama'a wallahi ba zaɓi wannan bawan Allah. Kai malam aiki ba ne ya samu a nuna samu aiki. Amma na san halin sa fiye da na yi YouTube da a Agege. Na san sai ke cewa jama'a kada ku zaɓi bawan Allah, wallahi ku zaɓe shi ku samu musiba. A ofis ɗin da na faɗa haka ana ta zagi na mutane ba za ku gane ba.
To gashi, to ai ga yanzu musiba an gani. Ai ga musiba.
Wallahi yanzu malam masu zuwa su ce muku ga sani abin da ka faɗa mana wallahi da sai ka faɗa mana gashi.
A ka san mutane ai al'adarsu abin da ka faɗa sai in ya tabbata sun gani ƙiri-ƙiri to za ka ci nasu yadda yadda ne. Amma lokacin da ka yi hasashe ka faɗa zagin ka ma za a yi.
Maganganu nawa na faɗa aka na yi hasashe aka dinga zagi na, sai ba sun tabbata za ce ai malam gaskiya ya faɗa. Wannan kuma ai fargar caji. Kuma wannan abin da aka yi na rashin wutan nan, ai kun ganci arewa ba da ya daga kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan yi kafara ba. Da inyamurai ne suka yi sati 2 ba wuta sai su daga mutane hankali. Da yarbawa ne a kudu suka yi sati 2 ba wuta, wala sai su daga kowa hankali. Amma shi dan arewa ya ce ya bar ma Allah, ya bar ma Allah, eh ya bar ma Allah, kenan, ya bar ma Allah, bar ma Allah.
Wallahi malam, ba za su taɓa yadda ba.
Ba za ta taɓa yadda ba su.
Arewa ko zaɓe aka wuce da an zo an ɗau an samu mutum. Akwai wanda na ce masa yanzu dan Allah ba bai ka samu zai karɓa taliya ka zaɓe. Ya ce in ma ban karɓa ba yanzu wanda zai hau ɗin zai bani. Na ce yaushe za ka sami ya ce Kai faɗa mun wanda ya karɓa.
Ya Allahu akbar. Ka ji ko? Wai in bai karɓi kuɗin yanzu wai zaɓe, wai wanda ya ɗin zai bashi ne? To lalle sai an baka? Kai dai ka zaɓa ma al'umman ka wanda ya dace mana. Ai mutumin kirki yakan assasa abu wadda ko da shi bai amfana ba, 'yan ba su zo su amfana. Haka heroes suke yi, jarumai haka suke. Bai kana lura da kai me da ka samu, a me al'umman ka za ta samu. Yau in ka jefa mu ƙuri'a wadda bai cancanta ba, ka cutar da kanka, ka cutar da al'ummanka, ka cutar da iyalanka, ka cutar da sauran al'umma gabaki ɗaya da sanadiyan ƙuri'arka. Yau in ka zaɓi mutumin kirki, ka amfanar da kanka, ka amfanar da al'ummanka, ka amfanar da wadda su zo ma a baya. Saboda haka samu shugaba na gari yakan assasa abin da 'yan baya ma su za su ji daɗi. To wannan shine. Amma mutanen mu jahilci ya musu yawa, jahilci ya yi yawa, ƙarewa, jahilci ya yi yawa. Kaga mutum ya sa ma kansa ganye, ganye wai shi na sayarwa ne. Ya je ya karɓi taliya, ya karɓi omo, ya karɓi sabulu, ya yi zaɓe. Da ana zaɓe don taliya ko don omo, tsakani da Allah ka yi wa kanka adalci. Kwana nawa taliyan da ta maka? Omon kwana nawa da maka? Sabulun kwana nawa da maka? Naira dubu, 2,000, 10,000, 100,000, kwana nawa da ta maka? Amma har yanzu mutanen mu kansu bai waye ba. Suna nan, suna nan kuma suna shirye din in aka zo din a sake ba su a karɓa din kuma su yi zaɓe din. Ya kamata ku talakawa ku sani, mu talakawa mu sani, ko za a yi magudi, to magudi yana samun gurin ɗofanuwa ne. Yana samun gurin ɗofanuwa ne. In bai samu gurin ɗofanuwa ba, ba a yi magudi. Duk ɗan siyasan da kaga ya yi magudi, to ya ɗan samu ƙarfin gwiwa ko da suka zaɓe shi. To amma in dukan ki zaɓensa ba, shi da kansa zai fito yana congratulating, yana taya murna ma wanda ya ci. Saboda ya san ce menene? An fi ƙarfinsa, an masa fintinkau, kuma ba hali ya yi magudin. Ai magudi wuri yake samu. To amma babu, mu muke taimakawa ai magudin, mu talakawa mu ne, mu muke taimakawa. Kuma mun zo muna kuka. Muna kuka. Allah sawwaka.
Malam, sai shi wannan tsohon Buhari.
Eh.
Shi kuma irin taimakon da muka masa.
Taimakon da muka yi masa.
Ƙungiya na 'yan canji a Lagos.
Ƙungiya na 'yan canji a Lagos.
Yana NNPC, ya suna wancan fatin nasa.
APC, CPC, CPC.
Wancan muke kashe masa kuɗi.
Kuke kashe masa kuɗi.
Wallahi tunda zai je zo Lagos da hotel ɗinsu da komai muke.
Ko kuke ɗauka, to kaji.
Komai duk abin da yake malam, wallahi akwai wani cikin shugabannin mu babba ya kashe kuɗi bai zai san iya abin da ya kashe. Duk da zai je a Najeriya sai ya bi sai ya kashe kuɗinsa. Wallahi malam, da ya ranar da Buhari ya ci yake da mai wai kai mai sana'a ka? Sai ya ce masa canji, sai ya ce to bawan Allah ka nemi sana'a. Ba ka da sana'a. Wallahi haka ya faɗa.
Kaga sakamakon da ya masa ko? Kaga sakamakon duk inda zai je zai bi shi, zai kashe masa kuɗi.
Kuma ranar da ya ci
Bayan ya ce masa me sana'a ka, ya ce canji, ce ka nemi sana'a.
kuma yana
To sana'ar canji duk duniya ina ne ba a yin ta? Yanzu zan tafi America da naira da zan tafi da ita. In zan tafi Saudi Arabia da naira zan tafi. In zan tafi China da naira zan tafi. Sana'ar canji sana'a ce mai kyau in dai ka kiyaye. Ba haramun bace. Ta maka ce nemi sana'a. Oh, amma in ya nemi sana'a iyayensa ba su nema ba. Sukan je Central Bank a ba su. Ko ba haka ba ne? Iyayensa ba su nemi sana'a ba. A je Central a ba su farashin gwamnati, su je black market su sayar. Ko ba haka ba ne? Ai mun sani. Ai Sunusi Lamido Sunusi ya fallasa abun. Yace in kana son mutum ya arziki rana ɗaya, mutum yana kwance a hotel, za a je kawai bashi wannan kuɗin ne, in ya je kai black market shikenan. Ku je ku duba, yana nan social media yana nan. Kuma haka ɗin ne lokacin. In ana son kai arziki kawai ba ruwanka ka je ka sayo kaya daga waje, ai wannan duk wahala ne. Ɗaya bai su kawai ka kai black market. A lokacin an baka farashin ta bata wuce naira nawa da suke ba a lokacin ne? A kafin 700 lokacin tana 450, to lokacin farashin gwamnati bai wuce ainihin 200 da wani abu ne da baka, 200 ko 300 ne. A kowace dala ka ci naira 100. In aka baka na biliyan 10 ka zama mai arziki. Shikenan. Haka ka dinga yi. Allah sauwaƙa. Allah sauwaƙa. Na'am. Eh, malam.
Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan hali da aka shiga, shugaba Buhari ya ja kashi 60, talakan Najeriya ya ja
Wannan hali da aka shiga.
Buhari ya kawo 60, talaka ya kawo 40. Na me? Na taɓarɓarewa?
Na taɓarɓarewa.
A ka biya Buhari 90. Allah 90 da ka bashi. Wala ka ba 90. Ka biya mu talaka 10. Ka bai 90. Fetur wa ya ƙara? Dala wa ya lalata canjinta? Shi. Naira wa ya lalata ta? Shi. Abinci wa na shigowa da shi? Shi. Nepa wa ya fara abin da ya ƙara kuɗinta? Shi. Aikin haji wa ya shi. Rufe boda? Shi. Duk abin da ya jawo arewa cikas Buhari ne, haraji duk shi ne. Talaka dai ba shi 10 kawai, shi talaka ba shi 10, ka ba shi 90. Eh.
Malam, talakan Najeriya.
Talakan Najeriya.
2003 zuwa 2015.
Eh.
Mai mulki yana tsoron yunkurin talakan Najeriya.
Eh.
Amma tun da shugaba Buhari
Buhari ya zo,
har ya shekara 8, duk ɓarnan da yake, talakan
duk ɓarnar da yake yi, talaka yana ba shi uzuri, ɗan arewa yana ba shi uzuri.
Kowa ya gwada rashin jin daɗin.
To gashi Allah ya kama, gaskiya ne. Allah gaskiya ya faɗa.
Kuma ya zo ya tsere ɗan takara aka zaɓa.
Aka zaɓa, gaskiya ne.
Kuma ɗan takarar da tun da ya flagging off ɗin campaign a Lagos.
Wallahi ba shugaban da ɗan arewa mutane da suka nuna rashin adalcinsu kamar Buhari. Ya dinga abin da bai kamata ba, suna ba shi uzuri, zai gyara, zai gyara, sai da gama shekaran takwansa rus ba abin da ya gyara, sai ƙara ma lalatawa. Suka dinga ba shi uzuri. Amma sauran shugabannin kun ki ba su ko saboda ba ku da adalci. Me yasa ku bai wa Jonathan ba uzuri? Me yasa ku ba shi ba? Oh, Buhari ne kuka ba shi uzuri ko? Ai abin da muka yi da DSS kenan a Abuja lokacin da aka kama ni aka kai ne, da aka je ake mai interview. Kyamarori ne ga sunan an saka ana ta maka interview, wannan ya maka tambaya, tambaya. Wai aka ce ina zagin Buhari. Na ce ni ban zagi Buhari ba. Illolinsa da rashin iya mulkinsa shi nake faɗa. Ni ban zage shi ba. Ni ban ce Buhari hakan ka ba. Ni ban faɗa ba. Ni ban taɓa faɗa ba. Illolinsa na faɗa. To shine nake ce musu, a zamanin Jonathan na soke shi ba ɗaya ba biyu ba, musamman abin da ya shafi Boko Haram da wasu abubuwa na lalacewan tsaro a arewa. Na ce to a matsayin Jonathan na Kirista ɗan kudu ya yi ba daidai ba, a matsayin na mai karantarwa na soke shi, na nuna abin da yake ba daidai ba ne. To sai gashi ya gama ya sauka an kada shi, namu ya zo musulmi ɗan arewa. Shi ma in yayi ba daidai ba a mulkinsa, kuna ji idan muka ja baki muka yi shiru, kiristocin ƙasar nan da shi kansa Jonathan ba za su ce mu azzalumai ne, ba mu da adalci ba? Suka ce eh haka ne. Ce to abin da ya faru kenan. Tunda mun soki Jonathan kan ya gaza, dole mu fito mu soki Buhari. Amma talakan Najeriya ku kenan ayyuan nasu ko ke sokan Buhari, sai ƴan kaɗan. Muka dinga bashi uzuri, zai gyara, zai gyara, zai gyara. Duk mutumin da ya shekara 4 akan kujera bai gyara ba, to kar ka yi tsammani shekara 4 ta ƙarshe zai maka wani abu. Ba zai maka ba. Shekara 4 ita ce ta aiki. Kwana 100 na farko na gwamna shine na aiki, daga nan ka gane bakin zaren. In ya wuce wannan babu abin da zai maka, duk he ƙarya da yaudara. Yawa na ƙoƙarin ya ɗora wanda zai zo ya gaje shi, ko ba ka suke yi ba ne? Saboda haka nan 90% wanda ya lalata arewa Buhari ne, shine. Talakan Najeriya ya ba da contribution, ka bashi 10, saboda ya ƙi fitowa ya nuna rashin yardansa da nuna cin Buhari abin da yake ba daidai ba, suka ja baki ka ai namu ne, ai namu ne, ai namu ne. To ga namu, ga namu abin da ya jawo. Kana sayan shinkafa 8,000 ta koma maka 100,000. Kana sayan man fetur 85 a zamanin Jonathan, yanzu gashi nan ya kai dubu da wani abu. Kuma ɗan kun ya fara buɗe ƙofa, ko ba shi buɗe ba? Shi wannan ɗorawa ya kai, ko ba ɗori ya kai ba, ci gaba ne, ci gaba ne. Allah ya sauwaƙa mana, Allah ya saka da rai.
Malam, kamar yadda ka faɗa ne.
Eh.
A lokacin Buhari wannan power station guda 10.
Power station guda 10.
Da aka ce a yi shi a Najeriya.
Aka ce a Najeriya.
Ministan ɗan Lagos.
Ministan ɗan Lagos ne.
Takwas sai ya yi a Lagos ɗin zalla.
Takwas ya zalla da ministan.
Daga ciki dama akwai ɗaya a arewa, shi ne ƙara ya zama aka ƙara shi.
To kaga ministan, kaga ban da ko? Ka gani ko? A lokacin wa?
Buhari.
Fashola ne ko? Ko shi?
Gwamnatin Buhari ne.
A gwamnatin Buhari shi ya haka? Fashola ne ya haka?
Shi ya yi, shi ne power.
Haka ne, na san shi ne minista na power. Allah shi ne ƙara wa Lagos haka. To kaga masu aiki ko? Kaga yanzu za su manta da shi? Za su manta da shi. To amma ba wannan fa minista ne a gwamnatin Buhari, to wai shi kansa uban gayyan Buhari me yayi? Idan minista ya samu dama Ya ƙara wa Lagos tashoshin ba da wutar lantarki suka kai takwas. A matsayinsa na wani shugaba ɗanku ne, sun shi nawa ya ƙoƙari a ƙara muku? Babu ko ɗaya. Ka gani? A ce muku arewa su ne shugabanninmu, su ne illanmu.
Malam, ba manta ba. A gwamnatin su Fashola.
Fashola.
Titin da yake Kaduna zuwa Abuja.
Titin da yake Kaduna zuwa Abuja.
Inda ya biyo Kano ɗin nan.
Yau da ya biyo Kano.
Aka yana akwai wasu a cikin arewa yan majalisu suka ce lallai a gama shi kafin Buhari ya sauka.
A gama shi kafin Buhari ya sauka.
Ya ce shi ba zai ga wai 2002, kuma har gaban Buhari aka je, duniya ta sani, amma kuma ba abin da ya haka.
Har ya gama ba a gama shi ba. Yi a'a da saurara. Arewa Consultative Forum ɗin nan, ai akwai budget da Buhari ya yi. Suka tafi a ɓoye secretly cikin dare cikin duhu. Suka same shi. Ya ce masa, ranka ya daɗe, wannan budget da aka yi bai fi barin ɗin arewa ba. Ya cutar da arewa. Ka duba shi a yi gyara, a yi amendment, a yi gyara, a yi correcting kafin a kai a sanu. Kun sa suka ce abin da ya gaya musu? Ya ce shi in aka taɓa masa yadda yake ma ba zai sa hannu ba. Su suka faɗa gashi na ka tambaye su gashi ai ya ce a yadda yake in aka taɓa masa ko sadara ɗaya ba zai sa hannu ba. Haka kuma bai sa hannu ma aka tafi da shi. To ya ga da kai. Ni a lokacin da na ji kawai na ce ka wannan an tsafe shi ne. Ni ya uzurin da na ba shi kenan, ce ko an tsafe shi ko kuma ya zautu. Ni uzurin da na ba shi kenan, amma ba mai hankalin da zai haka. Kai ne shugaba, a yi budget, a cutar da yankinka, ka yarda. Ba lokacin suka fito da wani abu da ake ce masa faɗin ba ne, faɗin ne ko mai sunan faɗin. Fadin. Suka yi nasu cushen ba an cuci arewa. Ai, yan arewa ku kuka da shugabanninku, kar ku kuka da kowa, su ne, yan siyasan ku su ne, yan siyasan ku ne. Su suke cutan ku, suke zaluntan ku. Su zo kuma su muku kamfe ku yadda har kuna ihu. To za ka yi ihun yunwa ai. Aka yi ihun yunwa, a ga dama yi ai. Ana kai. Ana kai.
Malam, Allah ya ji kan Malam Aminu Kano.
Allah ji kan Malam Aminu Kano.
Ya ce combination ɗin mutum uku ne a ƙasar nan.
Combination ɗin mutum uku ne.
Da mahaukaci.
Da mahaukaci.
Da ɓarawo.
Da ɓarawo.
Da shashasha.
Da shashasha. Eh, ni ma na ji wannan. Waye shashashan? Bahaushe. Waye mahaukaci? Inyamuri. Waye? Bayarbe, ɓarawo.
Bahaushe ba ya san nasa, ba ya kishin nasa.
To ai shashashan kenan. Ai shashashan kenan Bahaushe. Bai son nasa, bai kishin sa, ba ruwansa shi. Kaga shashashan kenan ne Bahaushe. A wani abin din kuma da ya ce wanda ya ce yake cewa wai shi Bahaushe wai bishiya ne ta nuna ta yi 'ya'ya. Sai zai kwanta a kai. Yana jira idan iska ta zo ta kaɗa, in mangwaron ya faɗo ya ɗauka ya ci, yana kwanci abinsa sha sha sha. Amma shi in ya murfa
Yana zuwa hawa kai.
Hawa dai ya je tsinko. Shi kuma bai rufe fa zai zunguro. Zai jifa. Amma Bahaushe bai shi yana kwance. Ya faɗo. Ya ci bulus. Da gunji buhu ya ci bulus. A da ba za ka yi wahala ba ko? Ba ruwanka da naka. Ba ruwanka da naka. Allah ya sauka. Na malam.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da maganan da kai na Federation Account da ake.
Federation account, eh.
Zaka wasu daga cikin gwamnonin kudu.
Gwamnonin kudu.
Sun fara magana akan wannan na kuɗin da kowane jiha Take samarwa.
take samu. Eh.
Tana riƙe kuɗinta.
Ta.
To kaga jihohin kudu da yawa su suke yawan kuɗin haraji da ake samarwa a nan.
Yawwa. A wannan plan ɗin ai yana nan. Ai suna tada shi daga lokacin. Cewa kowace jiha ta ci gashin kanta. To kaga jihohin da suke da ma'adanai a can, kaga ma'adanan da ya koma su za su ci kayansu. Mu namun nan da ake tsammani an samu, namu ma su haƙo shi sun ƙi. Ba na aka dinga mana ƙarya ba ne lokacin da Buhari dai koma, lokacin da ko Buhari dai koma ko shi ne ana ce wai da a fara fito da mai. Aka tara 'yan jarida da mai da mai duk yaudara da ƙarya. Har yanzu ganga ɗaya ba fitar ba. Ganga ɗaya. Amma aka zo aka yi bikin buɗewa, aka zo aka kashe kuɗi, aka ɗauko helicopters mai aka zo aka cika a wurin Alƙaleri tsakaninta da Gombe. Aka yi wannan biki ɗin. Tun da aka yi bikin ka sake jin wani abu? Ka sake jin wani abu? To waɗannan ba su ne shugabannin. Maƙaryata, maha'inta, mayaudara, maciya amana su ne. Su ne. Sai yaudare ku suna son ƙuri'ar ku.
Wallahi lokacin mata da iyali sai dan gaya mata, ya ce mata kin ga wani abu da aka buɗe nan? Nace wallahi yaudara ce. Ta ce a'a gashi ba an har an nuno gurin, har an nuno garijiya ta farko, an ce wallahi yaudara ce zaki gani. Ta gashi ya tabbata. Sai tana tambaya daga baya wai ina tankokin da aka fara zuwa suna wucewa ce ta na ji har yanzu tankan farko an saka bata cika ba ne, ta cika za ta zo ta wuce. Za ta zo ta wuce, za ta zo ta wuce, za ta wuce ta kai Lagos, daga nan kuma a loda a kai America. Za ta daga Alƙaleri. Yan siyasa mai yaudaran banza, yan iska, marasa mutunci. Ƙarya. Ah, to ai gwamnan mu, tsohon gwamnan mu ai ya faɗa, Isa Yuguda. Ya ce rukunin siyasa biyar ne. Na ɗaya, ƙarya. Na biyu, yaudara. Na uku, cin amana. Na huɗu, munafurci. Na biyar fa, saba alƙawari, saba alƙawari. To su ne. Wallahi ya faɗa rukunin siyasa haka take. Dai wahala ga baka samu ɗan siyasa da wannan abubuwa ɗin ba. In ma bai cika biyar ɗin ba, za ka samu ya cika biyu ko uku. Wani kama duk ya cika har ya yi ƙari ma. Menene? Eh? Eh? Shirka, a shirka kan wannan ai ba lalle yan siyasa ba. Ga masu ce in yasi Allah ne, su yan siyasa ne. Wace wake shirka? Eh, an yadda suna tsafi, amma wurin wa suke zuwa tsafi din? Waɗannan waje malaman bidan su suke musu tsafi. A yanka awaki 100, a cire kansu, a wanke menene duk. Ai duk wanda ya tsafi a ƙasar nan malaman bidiya su suka daure masa gindi. Su ne. Yawa. Wani time.
Yanzu malam, ko maganan minimum wage nan.
Minimum wage.
Yawan gwamnonin kudu ne suka implement.
Su suka implementing.
Za su iya biyan
Eh, amma na ji na Kano shi ma ce zai iya, na Jigawa ma ce zai iya. Na Kaduna ma ko? Shi ma jiya ce ko? Ah, to ai ma nan din ma dole dai yi fa. Dan Labour ba za su bar shi ba. Ai dole yin sa. Duk wani jan hankali an nada kwamiti na wata 3, wata 3 za ta zo ta wuce ai. An nada kwamiti na wata 3 su yi me? Da a sake verification ne? Verification zai dawo ko? Eh? Ana kai? To ai za a gama. Ya kamata kuma a gama verification din watanni 3 da aka yi a biya wa mutane wannan miliyan kuɗin. Arrears. A biya arrears? Awa, biya arrears. Ai jifa zai dawo duk inda ya tafi zai dawo, inda jifa ne zai dawo ƙasa. A nada kwamiti din. Ai duk yaudara ce a nada ta. In ba wata 3 wata 5 ne ma zai kare. Za a gani. Kwance tashi. Kuɗin da ba zai iya saya maka buhun shinkafa ba, wai kuma ana ce ba za a iya biya ba. Kuɗin da ba zai iya sayan shinkafa buhu ɗaya ba, ana ce ba za a iya biyan kashi ba. Buhun sama masara ba zai iya. Sai za ni ma'aikata shawarar nake daɗe ba ku, ku daina dogara ga aikin gwamnati, ku nemi sana'a. Kun ga yadda nake gode wa ma'aikatan Kano. Wallahi ka ga mutum ma'aikacin ofis ne amma yana da shagonsa, ya sa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa, idan albashi ya yi latti yana da cefanensa. Amma kai Bauchi kenan aikin gwamnati kawai. Daga wata yayi baka samu albashi ba ido yayi ja. Musamman ka je ka nemi bashi an hana ka. Da Allah ku nemi sana'a. Yawwa. Kai noma. Rana Asabar da Lahadi kana gonanka, sauran ranaku 5 kana aikin ofis ɗinka. In kana ɗan jari ka buɗe shago. In ma ba biya ka ba ka samu cefanenka. Amma wallahi yanzu aikin gwamnati ba abin dogara ba ne. Amma wanda bai hankali ba abin dogara ba ne. Yawwa. Kar ka dogara. Yawwa. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am. Alaikum salam. Amin.
Kamar yadda ka faɗa, shugabannin arewa ba sa kishin arewa.
Shugaban arewa ba sa kishin arewa.
Gaskiya ne, akwai wani kwastam a unguwarmu.
Wani kwastam a unguwanku, makwabcinku ne.
Makwabcinmu ne. Yake gaya mana cewa lokacin da Hamid Ali yake shugaban kwastam.
Lokacin da Hamid Ali yake shugaban kwastam ɗan Bauchi.
Akwai wani list da ya taɓa fita.
Akwai wani list da ya taɓa fita Na kwastam.
Na kwastam. Sai suka ga dukkanin sunayen arna ne, yawanci inyamurai ya.
Eh, na ga wannan list ɗin. Na gani.
Sai yake ce mana sai irin su tsohon minista su Isa Ali da su sarkin musulmi. Sai suka tashi suka je suka sami Hamid Ali. Suke ce masa, yaya za a yi haka kana shugaban
Kana shugaban wuri kai ɗan arewa, a ce list kuma da ya fito waɗanda abin da ba su suka fi yawa.
Dukkanin sunan ba 'yan arewa, babu 'yan arewa.
Ba 'yan arewa, 'yan arewa sai 'yan kaɗan, eh.
Ce wai shi kawai duk wanda ya samu shi kenan, ba damuwarsa ba ne ba.
Duk wanda ya samu kawai shi kenan, ba damuwarsa ba ne. Eh, haka ne. Eh, haka ne.
Suke ce masa ba haka ake yi.
Saurara ka ji, shi Hamidu Alin naka da kake magana, Lokacin yana custom ɗin, akwai wani custom ne a ƙarƙashin sa yake aiki, ya ce malam akwai abin da ake ce masa script ne ko scribers ne, wani matattun abubuwan motoci irin matattu ɗin nan, scrapped, scrapped, scrapped. Ya ce malam ana ba wa organization irin ƙungiyan su vigilante, irin su danga, irin su mai irin wani tsofaffin mota ɗin suna jigila da su. Kuma ku rubuta mana tunda kana da gari security, a rubuta ko da samu irin su ko biyu ko kuwa da ku riƙa aiki a wasu ɗinku. Na ce to shikenan, na sa sakatar mu aka rubuta a kai. Da aka kai shi wannan custom ɗin ɗan Bauchi ne da ya gaya mace to mun kai, ya ce bari ya bi. Ya ce ya je ya same shi, ya gaya masa, ya ce a dakata tukunna. Aka sake wata 5 muka aka yi reminding ɗinsa, ya ce a dakata. Har ya sauka allura bai bayar ba. A matsayin sami da ɗan Bauchi, kuma wannan organization ɗan Bauchi Bauchi take kira ya lafiya bai bayar ba. Amma yan kudu da yawa an ba su, a musu gwanjo, a musu gwanjo. Irin boda ake kawo daga wajen nan ne fa a suke daɗewa ba su abun nan ba, ba sai da zake gwanjon su ko ɗaya. To me zaka ce wannan? Amma an kwana biyun yana son siyasa zai fito kuma ya zo ce Allah ga wata malam wallahi mun fito da su ne. To ko ka fito ba za mu yi ka ban ka fito ma. Ko na kusa da kai ba za mu yi ba. To ga mana me kai mana? Shara ka ki sayar mana, shara ka ki ba mu shara. Aka bai mai kudu ma wannan sharan ba naka ba, na gwamnati ne, muna da haƙƙi. Shara kawai. A mana gwanjo ba kyauta ba kuma gwanjo. Ai waɗannan mutane in na gaya muku ba. Ku ƙyale su, ku ƙyale su kawai. Wallahi ba su da kishin arewa, ba su da kishin addinin su, ba su da kishin kowa, haka suke. Iyalansu ma suna da kishi iyalansu ma na iyalan nasu in ba na kusa da su ba, ya na kusa da su, amma akwai na nesa da su, na san wanda kafa ma yake tafiya yanzu haka. Kai ma ka sani. Sai ne aikin banza, shirme kawai. Malam bismillah. Alaikum assalam.
Malam, ni tunanina kullum fata na Allah kawai da za a raba ƙasar nan tun daga yanzu kafin a kai mataki.
A'a, mu ka inda da a raba ta, idan aka dawo cikin mu ai sai mun darje duk wani kamu kamu ai ba za mu bar shi ba. Ko gane ba ne? Ai yanzu ne sai a ce a to a da kafiri gara musulmi. Ko ba haka ba ne? To duk aka ce mi wani munafikin musulmin. To amma aka ce duk na musulmi ne zalla, ai mun darje. Sai mun darje. Sai mun duba mai addini, mutumin kirki makar tarihinsa. To amma tun da ke ana cakuɗe sai kaga da wake wake gara wake din. Ko gane ba ne? Shi yasa ai mu wani haɗuwar mu cutar da mu take, mu masu abin nan wala cutar da mu ake. Za a ce an ba da arewa ta zama jumhur abin ne state, mu bar wani ɗan kamu kamu tsohon ɓarawo ya zo ya fito mu zaɓe shi. Ai ba zai yi ba. To amma lokacin da aka fito da wani ɗan kudu wanda gashi nan sai muga kamar namu zai taimaka, shi yasa ko mun kamu kamunsa sai mu yi shi. Ba irin haka ne muka zo muka yi Buharin ba, ko ba haka ne muka yi Buharin ba ne, ko ba shi ba ne? To amma yanzu inda arewa ne zallanta Buhari ya sai fito mu yi shi, ya isa ma ya zo jikin kujerar mu yi shi. To wannan haɗa kan mu cutar da mu ta yi. Yawwa. Kai mu muna sa ran ma idan arewa ta zama state ɗinta, wala za a yi shari'a musulunci ma. Ustazu za mu zaɓa in muna da rai, wanda ya san Allah ya ce annabi ya ce. Yawwa. Amma yanzu 'yan siyasar mu jahilan 'yan boko sun mamaye mu, sun zama mana kaska. Muna ƙoƙarin mu cire, mun rasa yadda za a yi. Daga kayan magana ce ai musulmi ne, alhali munafiki ne. Ko ba kai mai ake cutar mu wani kenan? Wani lokacin ma cutar wanda zai yi musulunci arnan ma ba zai yi ba. Muka ai mun gani ko ba mu gani ba? Muka ai gano na jiyau ne.